Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauran, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na fatawa, shirin da yake gayyato manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku da suka shafi addini da kuma rayuwar zamantakewa. A yau ma a cikin kowane shiri, musamman ma ranar Talata da kuma Laraba, muna tare da babban malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri don amsa muku tambayoyinku, wanda mukan so kafin mu kawo bayananmu mu yi marhabin da shi. Malam, muna marhabin da kai, barka da sake shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana Alhamis ne, ba Laraba ba ne.
Wa alaikum salam. Ah, Alhamis ne ko? To ina ganin sai an yi min ƙiblataini kenan.
Na ganin tun ya fara tuna gida.
Laraba da Alhamis.
Na ganin uwar gida ta fara ci.
Ina bayan wa masu bibiya haƙuri a yau musamman ma ranar Laraba da kuma Alhamis, inda muke kasancewa tare da babban malamin Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau ma muna ɗauke da ɗimbin tambayoyi waɗanda suke da alaka kai tsaye ta akan abubuwan da suka shafi addinin mu, wanda ko da yaushe ana maimaita su a yau da kullum. Da haka ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku saboda jin wannan tambayoyi. Sannan kuma layin mu na WhatsApp yana nan, za ku iya turo da tambayoyinku. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a shafin mu na Facebook. Yanzu haka kai tsaye za mu karɓi kuma tambayoyinku a shafin namu na Facebook. Da haka yan uwa, kamar yadda aka saba, kafin mu fara karanto da tambayoyi mukan ba malam dama saboda ya ja hankulanmu akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu, maudu'i mai muhimmanci wanda yau insha Allah malam zai ja hankalinmu akan shi kafin mu fara karanto da tambayoyin naku. Sai mu kasance tare malam. Malam, bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa satukan da suka wuce mu yi bayana kan kaɗaitawan laibukta, shine ajinin, shine shircin karɓar ibada mutum, shi zai mayar da mutum musulmi cikakke, shine tauhid. Cewa Allah bai kamata mutum ya riyawa cewa shi musulmi ne amma ya kasa sayawa itan baya gane menene Ubangiji yake bautawa. Kai bayani ba wanda ya gan Allah kiri-kiri, amma alamominsa da ayoyinsa sun bayana cewa Allah shine Allah, mu ne bayinsa. Mun yi wannan bayanin, muka yi bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin annabawa, amma fiyayyen halitta ne wanda Allah ya fifita shi fiye da sauran annabawan. Annabawan kuma akwai ulul azim. Ulul azim su ne waɗannan da shugabanni kamar Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa. A manzo Allah shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukansu za su shiga ketinsa ranar tashin kiyama. Za ka shiga ketinsa ranar tashin kiyama. Ba wani mahalukin da ba zai shiga cikin alfarma manzo Allah ba a ranar tashin kiyama. Kuma ba za a samu wannan abun ba shi wanda ya imani da shi cewa manzo Allah annabi ne, Allah na aiko shi, kuma kalmar shahadanka ba zai tabbata ba shi ka yarda shi manzo ne. A jini na baki ɗaya saƙon ba za a karɓa wurin wani ba shi shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam. Kuma su da kake ma Allah ba zai tabbata ba shi ka hada soyayyan shi ka so manzo Allah kafin Allah ya soka shi. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, addini ne fiye da kanka. In ba haka ba rayuwar kwaye rayuwa asara da taɓewa.
Shi son manzo Allah kuma ba son sarakunan garinka ba ne a yabe su yadda ka gan dama. A yabon su ma taukifiya ce, abin zaka gaya masa shi an ce ka ce baka duk kowane magana jugu-jugu ka daura ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwansa sada ne, ibada ce, shi an ce ka yi.
Mm.
Saboda jahilai wanda suke ganin kamar wani ya tashi na son manzo Allah ya ringa kwaso irin sifofin sarkin garin sai na ce manzo Allah ce na son manzo Allah, ma san me yake yi ba.
Na'am.
Na ga wasu suna faɗa kalmomi mara, mara amfani.
Mm.
Mutum ya furci ce manzo Allah, an ce manzo Allah ba shi da albarka. Ko an faɗe shi ya kamata ka maimaita wannan magana.
Bai kamata.
Ko an faɗe shi.
Mm.
Ko an faɗe shi. Akwai kalmomin da an faɗe shi ba shi ka maimaita ba. Shi duka yi mummunan zato, ba mahalukin da zai ce rayuwar manzo Allah. Ai ina ganin sama da kasa da mahaluki ma sun ce albarkaci rayuwar manzo Allah.
Mm.
Don Qur'an ne faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Illa rahmatan lil alamin.
Wace yin mumini zai ce ba kaza? Shi duk faɗan kamar da shi.
Mm.
Wannan shine rayuwa. Ka doki wani siffan Allah da siffan manzo Allah ka ba wansu
Mm.
jahilai wanda suke son duniya a ce su suke da rayuwa, su suke da albarka, suke da wannan. Shi in kare wannan.
Kuma Allah yana cewa la tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam.
Ko ai ba ruwansu da wannan.
Mm.
Amma ba zai yiwu ba ka doki wansu mutane wanda ba komai ba ne.
Mm.
Mafarkin ka ne ka zo kamar ka su sifa Allah da sunan manzo da siffa manzo Allah za a gaya maka.
Mm.
Kuma manzo Allah sallallahu bawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba kamar kowa ba ne. In ka ce kamar kowa kai ka kikiro shi.
Mm.
Don Allah ce bawansa ne, amma ya fifita shi fiye da kowa.
Ƙwarai.
Saboda haka ko annaba sai ce albarkacin sa ranar tashin kiyama.
Ulul azmi minar rusul.
Kware kuwa.
Mm.
Shi zai ceto kubura.
Mm.
Saboda haka rayuwar mu ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙunshi abubuwa ma magabata.
Mm.
Ka so shi fiye da kanka, da iyayenka, da 'ya'yanka, da matanka.
Kamala a nan me zai nuna cewa ni ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kaina ko ‘ya'yana ko matana ko kuma abun nan?
Aikinka zai nuna, aikinka zai nuna kan kallahu.
Kamar yaya?
Yanzu ni da kai muna sallah muna imani.
Mm. Mm.
Shi mun duba umarnin da manzo Allah ya kawo shi, me kake aikata shi?
Na'am. Mm.
Rayuwanku kenan kun je Sudan ku yi karatu.
Mm.
Tun da kuka taso a can, abin da kuka bar da iyaye kuka zo ku bar jin daɗi da abubuwa, kun nuna cewa a jini manzo Allah shi kuke renansa.
Mm.
Al'umma su karu, su daina tsiya, su bi Kur'ani, su bi sunan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine alama a bayyane cewa rayuwanka ma ka zuba da shi, sha abin da manzo Allah ya kawo.
Kenan ko da abu ina son shi, raina tana son shi, idan ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda son Annabi da binsa, sai in daina abun da shi raina yake so, in bi abun da Annabi, umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai abin da ranka yake so bai dace na manzo Allah yadda shi ake yi.
Mm. Mm.
Shi san ce ɗanɗanon imani shine ka fi so manzo Allah fiye da kanka.
Mm. Mm.
Ɗanɗanon imani. Imani na da ɗanɗanonsa.
Haɗin imani. Mm.
Shi ka fifita soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanka da iyalinka da dukiyanka da baki ɗaya bani Adam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine farko. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi aula bil mu'mina min anfusihim.
Na'am.
Shi annabi a rayuwansa ya wahala, ya fifita samun rahamanku fiye da rayuwansa.
Mm.
An fasa masa kai, an cire masa kore, an fito masa wajen wurinsa, a wajen da aka haife shi, an masa azaba.
Mm.
Dukka ina sanin al'ummansa su shirya, duk rayuwarsa baki ɗaya.
Da ya je Ta'if aka farfasa masa jiki da sauransu, aka mishi mala'ika.
Ba abin da ba masa ba kamar kallon yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, ba abin da ba yi ba.
Mm. Mm.
Bai ji daɗi a rayuwa ba na kwanci hankali. Sahabbai sun ce burodi mai kyau haka manzo Allah bai taɓa ci shi a jere ba.
La ilaha.
Don wannan addini. Don manzo Allah sai umma ce, umma ce har tashin kiyama.
Ummati ummati. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya mutu, in dai al'ummansa ne je i biya bashin, i kula da 'ya'yan, in dai dukiya kuma kura ba.
Mm. Ya salam.
Saboda haka dole ne akwai abubuwan da kuma ke nuna cewa kana son manzo Allah, ka so abin da manzo Allah yake so.
Mm.
Shine so kana son manzo Allah. Farko kenan. In ba ka sa abin da manzo Allah yake so, kare kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina son sahabansa.
Mm.
Dole mu so sahabansa. Saurakon na uku zai bar duniya. Ya ce law kuntu muttakhiza khalilan la akhadtu Ababakar khalilan lakin hullat islam.
لاتخذت أبا بكر خليلا. Mm.
Da muna ɗauko badadi da na ɗauka Abubakar, ba cikin dukkanku wanda na fa'idantu da rayuwansa da dukiyan kamar Abubakar. Abubakar na ta kuka.
Kenan a nan akwai tufka da warwara kenan idan mutum ya ce yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana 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 baya son sahabbansa.
Ba tubka da wawa, tubka ma babu shi. Eh, kare yake yi.
Mm.
Shi ka so abin da manzo Allah yake so.
Mm.
Shi ka so abin da manzo shi na jinin ma.
Na'am.
Don ba shi kadai a jinin ba, Allah ya tura shi. Shi Allah ya ba shi jijiyoyi wanda za su taimake shi.
Mm. Ya salam.
Su ne sahaban. Shi ka zo ka ce kana so annabi, kana zagin sahabansa, kare kake yi. Ko iyalansa. Iyalansa duk wanda Qur'ani ne masanta malam cewa iyalan manzo Allah mu musulmi iyayenmu ne.
Mm. Mm.
Wannan iyayen ya fi wanda suka durka suka haife ka. Sun fi
Kuma bayan mutuwansa ba wanda ya isa aure.
ba wanda ya sa aure su.
Mm.
Kuma iyaye ne wanda nassin Qur'ani ya zo da shi.
Mm.
To ka zo kana ji a jini kana zagin su, kana kafirta su. Ya za a ce kana sa ajini? Kai wace irin ajini za ka yi? Saboda haka son manzan Allah shi na ajinin.
Na'am.
Domin ba zai yi ba ka sallaka annabi ka so Allah, kariya ne.
Na'am.
Shi sa Allah yake cewa indai kuna riyawa kuna son sa, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Ku bi manzo Allah.
Mm.
Bibiya manzo Allah kuma shi na ajinin da ya kawo.
Na'am.
Ajinin kuma yana da sharhin sa ne.
Mm.
Saboda haka duk inda mutum zai yi tambaya iji menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda abin da Allah ya ce amma shugaban talika ai masa. Kai imani ka fi son sa fiye da kanka da dukiyanka da iyalinka da komai.
Mm.
Kuma ka so iyalinsa da sahabansa.
Tai malam.
Kuma ka bi Qur'ani yanda ya shigo da shi.
Mm.
To in an yi wannan, to wannan shine ya nuna kalmar shahada.
Na'am. Mm.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu.
Tai malam, a nan waɗansu sukan ga hanyoyin da zan bi in so in nuna cewa ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, masalan a rubuta waƙa, a rera masa waƙa, a zo ana yaɗa siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan shine addini.
Waɗansu kan haɗa da kiɗa, waɗansu kuma sukan yi shi ba tare da kiɗa ba. Shin wannan ya nuna cewa lallai ina ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma meye ƙa'ida da ya kamata a ce mutum?
Maddaha manzo Allah za a samu ladama in an yi shi yanda ya dace wanda Allah yake so.
Mm. Mm. Na'am.
Malama ga wata manzo Allah lokacinsa an yabe shi kuma ya tabbatar da shi, musamman lokacin fatuhu Makka.
Mm.
Don haka na Aisha ta yafi ma Hassan bin Thabit.
Radiyallahu anhu. Mm.
Ya ce Hassan da ya je ya tsara mata waƙa tana abin da na Aisha.
Mm.
Shi wani sahabi ya ce tashi gaban muri, ba kana daga cikin muri shifuna ba, kun yada magana na Aisha ce an yafi mata.
Mm. Allahu akbar.
Ya ce an yafi ma Hassan saboda ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kage mata na albarka, mata na gari.
Mm.
Bukatan miji shine bukatan na Aishatu.
Mm.
Ina mata na gari suke. Manzan Allah baya duniya. Hassan ta zo, na Aisha ta tuna kariyan da wakokin da Hassan ta ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh ma.
Aisha ta ce duk abin da Hassan ya mata duniya nan, sai Hassan yana daga cikin murjifuna wanda suka yadawa.
Mm. Saboda yana so Annabi ta yafe mishi.
Sai na sa annabi ta yafi masa.
Mm.
To saboda haka in an yi wakan da ya dace na yabo manzan Allah da ya dace, wannan fine, zaka samu lada.
Mm.
Amma wakan ina gabas kai kana yamma, me amfanin sa? Wai su wakan za su yi wannan, su yi wakokin su, amma sun manzan Allah bai ketara nan ba.
Mm.
Son duniya na gabansa, ba yanda zai kare annabi, shi da bakin sai ta surutunsa.
Mm.
Amma wani abu ya taso na annabi gan cewa yadda sahabai suka ce fa daina bi arwa'ina wa ummahatina in kana iftada.
Mm.
Kai rashin bacci don an taba annabi, kai kuka da an taba jinin Allah, ka kare manzan Allah da iyalinsa da Qur'aninsa.
Allah
Wannan shine.
Mm.
Amma mutum kullum surutu ne, amma ba ma ka sani ka son zuciyanka ne, kuma ka ringa fada kalmomin kazanta game da shi, ko an fare shi bai kamata ka maimaita shi.
Mm. Kenan abu ma irin kalmomin da za ka faɗa da kuma irin yanzu zamanin da ci gaban da aka samu masu waƙoƙi da sauran, sai ga ana kiɗa ana rawa, almisashi duk yana shiga yana nuna cewa ana sa Annabi.
Akan kallawa yanzu ma akwai abubuwan da mutane suke wanda Su ma da kansu sun san cewa za su haɗu da Allah.
Mm. Mm.
Muna da rayuwa na sarakuna da rayuwa na yadda muke yi.
Mm.
Shi sana ce zaka so manzo Allah kai hankali, don son sa ibada ne, ibada kuma tauƙifiya ne,
Ibada ce. Mm. Mm. Yani ba za ka shigo da abin da kake so.
ba za ka shigo ta yanzu.
Mm.
Wasu sun fake da kaunan da wasu suke nuna cewa suna son manzo Allah, amma da hashi shekai mutum itara maza da yara ya ce ku kwanta don manzan Allah, shi mace ta kwanta cici ta bubu da kafansa a ce a tashi don manzan Allah.
Mm. Mm.
Wani katu ne da ke ke sai wani iskancin mana yi ku zauna don manzan Allah.
Mm. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah malam.
Ya kai wani rayuwa ne wannan.
Mm.
To wannan shi ake kira Faransa su ce ambetiman.
Mm.
Kana suka ajinin ne, kana suka ma Allah izgiri.
Astaghfirullah.
Me kake nufi ne?
Mm.
Mace katuwa wanda shari'a bai yarda ba su cutar da maza maka ce ta kwanta dan Allah, maka ce in daudu manzan Allah, in kaza manzan Allah, in kaza manzan Allah.
Astaghfirullah.
A'a, ko kana so ka fada na sarakunan ku suna da wannan, me kake nufi? Annabi ne li Ahmad khairul alamin makanat manzala da ba yake jama'a.
Mm.
A san me kake faɗa masa ba ka zaka shiga uku.
Innaka la'ala khuluqin azim.
Wallahi manzala da ba yake.
Mm. Inna kafainaka almustahzi'in.
Yanzu ya za ka yi ka zo ka ce kana da yan kaza na manzo Allah, yanda duniya karkashawa hawan gidan sarki, ka doki waɗannan abun ka sa kama annabi.
Mm. Na'am.
Wannan mutum da ya wannan ya nemo gafara gurin Allah, ya nemo yafiya gurin Allah, ya tuba.
Tayyib.
Sabba sharrin da ya kai istihza, istihza shi ke shiga da mutum wuta, Allah ba zai karɓi tubansa.
Mm. Tai malam.
Saboda kafirin Makka da suka ce mali haza rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malak fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una ila rajulan mashura unzur kayfa darabu lakal.
Mm. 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 Fakuna ma'ahu nadhira. Mm. Kanzu. Mm. Mm. Irin fankama ɗin nan. Mm. Mashura. Mm.
Shuf, sun ma izgiri, sun doki wawaye, sun raina hankalinsu izgiri cewa ni irin annabi ne ake tafiya kasuwa ba ina kaza kaza kaza.
Mm. Mm. Bai da ƙasaitacciyar gona gashi nan ta.
Masu hasada da masu kin Allah suka ma annabi wannan.
Mm. Mm.
To kalmar ɗaya Allah ya faɗa ƙarshen aya, ya ce zai wuya su samu fita, tuban su a rufe yake.
Mm.
Shi ce unzur kaifa darabu lakal amsal fa dallu fala yastati'una sabila.
Mm. Mm.
Waɗannan izgirin, waɗannan siffofin da suka maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su bata da al'umma, sun bata ba hanyar shirya.
Mm. Na'am.
Izgiri shi sa Allah ya ce khataman lahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa.
Wa ala absarihim.
Ba abin da yake da haɗari kamar izgir daji.
Tai malam, a nan a matsayin ku na malamai zan ce wane gudunmawa ya kamata a ce ana ba, tun da dai wasu abubuwa suna nuna akwai ana wuce gona da iri a wajen abubuwan da suka shafi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace gudunmawa kuke bayarwa wajen koyar da al'umman musulmi haƙiƙanin son Annabi sallallahu alaihi wasallam?
A yanzu alhamdulillah akwai yanwa sufaye wanda suke jajircewa ko da suka su nuna wanda mabiyansu ga yadda hakika sun manzo Allah yake.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Malamai sun tashi a sai ba wani zancen kara sha na annabi.
Mm. Mm.
Har yanzu matasa wani suna nan shi ce yana da wasu annabi, amma bai ma san kalmar da zai ga annabi ba, shi kansa ya haice abu.
Mm.
Kuma al'umma wajibi ne malamai su tashi da shugabanni a ce ba mu da wani ceto duniya da lahira shan gyara sha ni mu da annabi.
Mm.
Addini ma ba zai taɓa yi ba shan gyara tsakanin mu da annabi. Ba zai yi ba ne ka fahimci addinin.
Mm.
Kuma yadda ka faɗan dole ne kai kanka ka karanta kwaye annabi. A karon kallon ƙauna annabi zai sa ka matsayin da aikin ka ba zai kai ka ba.
Mhm.
To amma shi ka san shi, ka san me za ke yi.
Na'am.
Saboda irin waɗannan abubuwan da ake a yanzu kusa izgiri ne ake yi, ba ji ne ake yi ba mafi yawa.
Mm.
Mutum ya samu damar izgiri da addini.
Na'am. Tayyib.
Ka kalli manzala ce manzala yana da dan daudu, ka kalli ce manzala yana da karuwai, karuwai manzala kaza kaza manzala.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
An kana faɗa waɗannan kalmomin ba ka ji cewa kana istiza da annabi, ba ka ga abubuwan da kake faɗan zai tar da duniya.
astaghfirullah.
Duk hanyar da za mu yi Allah ya kama mu. Ya ai mun yi shi a yanzu, amma wasa na abun wasa ne. Saboda haka wasu wawaye ne suke fake da wannan su yamma.
ما كان الله معذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم ويستغفرون.
Muna roƙo Allah cikin sufaye akwai wanda daga gaske suke yi, ba sa wasa, ba sa wasa, suna shirya da al'umma, ko kama suke da ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi.
Na'am. طيب malam.
Muna fata yan za saya a gan cewa an gyara abubuwa.
Tai muna fatan su malamai su ci gaba da ba da gudunmawa a cikin majalisunsu na ilmi, na karantarwa da sauransu, saboda karantar da al'umma sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a bi a yi masa da'a saboda a samu tsira duniya da lahira.
Allah ya sa mu dace. Na'am. Allah ya sa gama lafiya. Ƙwarai kuwa.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, muna godiya da wannan jawabai daga malam. Da haka yanzu insha Allah za mu fara karanto da tambayoyin ku wanda kuka turo mana, sannan kuma za ku iya ci gaba da turo da tambayoyin naku a lambar mu ta WhatsApp. Haka kuma bi idhnillah za mu buɗe muku layi, amma muna fatan duk wanda ya kira ko ya yi nesa da akwatin talabijin ɗinsa ko kuma ya rage sautin talabijin ɗin saboda mu ji sa yadda ya kamata a cikin studio. Tambayar mu ta yau, wani bawan Allah ne yake tambaya, yake son ƙarin bayani akan cewa mutum ne ya zo yana cinikin waya, alal misali ya ba da waya ya karɓi waya, ko kuma ya ba da waya ya yi ciko, ko kuma ya bayar a yi masa ciko.
Ai kakara, ka ce za a yi kakara.
To shine yake cewa shi ko ya ji ana cewa wannan cinikin haramu ne saboda bai kamata a ce a yi cinikin dabino da dabino iri ɗaya ba. Wani ƙarin bayani za a yi masa a nan malam?
Ai ba kowane abu ne ba za a yi kakara ba, a yi musanyen ba kare ba rage ba.
Na'am.
Wasu abubuwa ne addinin musulunci ya kayyada su cewa su ba za a yi musanyen su ba, a sami jinkiri bayarwa ko a kara.
Na'am.
Ba kowane abu ba ne. Yanzu wannan na da dama in ba ka son so ka bani wani in kara kuɗi ko da siffansu da ne ba komai.
Wani nau'i can.
Wannan ulan zan iya baka ulan ka fiye an kara. Abin da ba yadda ba, gwal da gwal ba dama kana da abun wuya gwal nauyinsa kaza, ni man da gwal kerinsa kaza, muna son mu sanya mu ba iyalanmu. Ka fi son gwal na wanda na so ma iyalin na tana da mai kyau, ni kuma na so naka nauyin su ɗaya in kara ma.
Na'am.
Wannan shine haram.
Yani duk kimarsu ɗaya, iri ɗaya.
Ke kiman su ɗaya iri ɗaya, amma siffarsa ya bambanta.
Saboda ni'imarsa.
Na fi son naka in kara ma kuɗi ko rage ma ko yi jinkiri, wannan bai kamata. Abubuwa guda bakwai ne.
Na'am.
Akwai gishiri a ciki, akwai alkama a ciki, akwai gwal a ciki, akwai azurfa a ciki, akwai dabino a ciki, akwai inabi a ciki. To duk irin waɗannan su ne aka ki a samu riba a ciki da dukiya.
Ko sha'ir.
Kamar yanzu naira da naira, naira ba yin da za a yi in baka naira 10 a canji ka bani naira dunkulele ɗaya a ce mai canji sam. In baka 1000 ka bani naira ɗari ɗari guda tara, ka karɓi naira 1000 a abin nan, ko a yi jinkiri ko a rage ko a kara, wani haram. Amma ba komai ba, amma wannan zan iya yi tunda ba kowane abu ne.
Na'am.
Dabbobi ma zan iya yi. Ina da shanu, ban jimi shanu, za ka iya karɓa ban jimi shanu ka bani shanu guda uku, ba laifi ba ne.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare.
Na'am.
Sai wannan tambaya ta mu ta ga wani bawan Allah ne yake cewa yana da mahaifiya, shi yake kula da ita tare da 'yan uwansa, amma gidan da take haya take yi, shi yake kula da cinta da shanta da suturanta da komai. Sai ya ga cewa biyan hayan da yake yana kashe kuɗi da yawa, sai ce bari ya sayi gidan. To sayan gidan da ya ce mahaifiyarsa ta zauna a ciki. To shin wannan gidan da ya saya ya zama na magada kenan ko meye matsayinsa? Amma kafin ku amsa wannan tambaya bari mu karɓi wani wakalla. Assalamu alaikum. Malam Mamman ko Maman Fatima daga Najeriya, muna marhabin da ke.
Yawwa, ni lafiya.
Lafiya lau.
Ya masu ya karatu ya ɗawainiya.
Baban Fatima ne, Maman Fatima ko baban Fatima?
Mama Fatima.
Baban Fatima.
To baban Fatima, muna marhaban da ke. Bismillah.
Na'am, dama ina da wata tambaya ce kaɗan.
Bismillah.
Tambaya ta game da alwalan da aka yi sallan janaza da shi, ana iya sallan farilla da shi ko ko? Shi ne tambayan dama.
Kana da wata tambaya?
Eh, babu wata tambaya.
To mun gode Malam Baban Fatima, Allah ya saka alkhairi.
Ina gaida malam, Allah ya muku albarka, Allah muku jagora.
Amin, amin,
Amin, amin. Mun gode sai Allah ya saka alkhairi. Na'am.
Amin ya rabbi.
Yawwa yawwa.
Me kike cewa?
Yake cewa yana da mahaifiya da 'yan uwansa, kusan shi yake ɗaukar nauyinta, cinta da shanta. Hatta gidan da take ciki shi yake biyan hayar. To saboda yana ɗawainiyar ta yawa ce, to bari ya sayi gidan gaba ɗaya saboda ta zauna a ciki. To sayan gidan da ya ce ta zauna, shin gidan ya zama na magada kenan?
Eh, Allah baya ƙwace.
Mm.
Niyya shi na abinci.
Mm.
In ya saya ne don mamanta ta rayu a ciki.
Mm.
In ta bar duniya kaya koma nasa, babu laifi.
Na'am.
In ya saya ne ce ya mallaka mata, sannan zai zama gado.
Mm. Mm.
Amma mujarrad sai don ta zauna ce zama gado, la.
Mm.
Abin da ya kudurta niyya shake gina hukunci a kai.
Yana mallakinsa. Mm. Na'am.
Shi niyya yana shiga wajen mu'amala ta da wai ibada duka.
Mm.
Shi manzo Allah ce inna ma a'mal kaɗai bi niyya ce da niyya.
Mm. Mm.
Ma'ana ba zai yiwu ba. Na fata an gane.
Mm.
Shi da niyya in dai ya sayi gidan ne, shi ce mama ta na mallaka mata a niyya cewa na to sannan in ta mutu shi zama gado.
Mm. Za ta shiga. Mm.
Amma na sayi mata ne don ta rayu, mahaifiyata ce don samu albarka.
Mm. Mm.
Amma ko yaushe ta bar duniya nawa ne.
Na'am.
Wannan ba gado a ciki.
Mm.
Shi ne yadda magana.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Na'am, muna da wani akan layi.
Na.
Assalamu alaikum. Malama Fatima, muna marhabin da ke.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, an gode Allah.
Yawwa, malam, tambaya na ta farko shine Allah ina da juna biyu ne, ina tambayar malam wani addu'a ne ya kamata ya riƙe saboda Allah ya sauke ni lafiya.
Bismillah. Mm.
Amin malama, sha Allah za ki ji.
Mm. Za ki ji amsa.
Yawwa, sai kuma tambaya na biyu kuma kamar na kasance haka wata ran mai gidana idan ya fita dawo sai in ga ya zo ya wanka irin na janaba kuma ba ya tashi a bacci ba ne bare kuma
Mm? Afwan, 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 ki sake maimaita Malama Fatima.
ya ce na ce mai gidana
Mm.
wata ran idan ya fita ya dawo
Mm. Mm.
sai na ga ya zo yana yi min wani irin wanka a gida, wanka irin na janaba, kuma ni na san bai sadu da ni ba.
Mm.
Sa'an nan bayan haka kuma ba a bacci ya tashi ba ya ce ko ya yi wani irin mafarki ne. To ni sai kawai
Amma wannan ba Mm.
Kyale ta.
hankalin sai baya kwanciya da shi hakan nan.
Mm.
Sai abin ya mun kamar ina zargin sa.
Mm.
To shi ne suke tambayar malama ya ƙara bayani a kai, akwai abubuwan da yake sa namiji ya haka ne ko kuma a'a abin da nake tunani ne gaskiya, saboda abin da baya faruwa sai in ya fita ya dawo gaskiya.
Mm. Tayyib, tayyib.
Aure
Ko irin ya fita a bacci ne ko ba irin ko ya tashi a bacci ne nake ganin hakan ba. To ni kuma har da Allah sai zuciya na sai baya kwanciya da hakan da yake yi.
Malam
To na sha ma in kira ku da Allah da ya sa yana kira.
Malam zai miki tambayar ki ta fito Malama Fatima. Malam zai miki wasu 'yan tambayoyi.
Ajiya Fatima, na da tambaya.
Mm.
Ajiya Fatima,
Na gode.
Ah, malam zai miki tambaya Malama Fatima, kasance tare da mu. Bismillah malam.
Oh, ina ji to.
Mm.
yayin da ya shiga zai wanka, kina tare da shi ne yayin niyya cewa wankan janaba yake, kina wurin ne?
A'a, ba wai ina gurin ba ne. Na kasance ina da bayan gida a ɗaki haka, idan na shiga ya ɗauki abu sai in ji kamar yana yin alwala. To dai a gani yana yi, gobe yana yi.
A'a, a'a, saurara dan Allah.
Sai wata har na je na tsaya na kalle shi.
Saurara, kin ga ina wankan ne na wankan shara kike ga yana yi?
Mm.
Eh, tabbas da ido na gani, ba wai a garin ina ji dai ana min alamun da alwala, sai wata na je na tsaya ina kallon sa, shi bai san ina kallon shi.
Ce kika ga ya alwala? She wankan janaba?
Eh, tabbas ya yi, kuma ni na gagara daurewa sai na fito na faɗa mishi.
She wankan janaba?
Eh.
To,
Ya tabbatar miki da haka?
ya tabbatar maka dan wankan janaba yayi?
Kwarai, na gagara daurewa malam.
To shi me ya ce da ke?
Shine sai na fito na faɗa masa, na ce masa da ni da shi duka mu ji tsoron Allah.
A'a, ya yarda cewa wankan janaba yayi, ya kai fada?
Na ce tabbas ai ya yadda, saboda dalili baya da hanyar da zai karyata saboda ni na gan shi.
Mm.
Shi ne nake faɗa masa cewa Ni ba zan iya barin wannan abu a zuciya ba, amma ina so da ni da shi mu ji tsoron Allah.
To, ba
Duk da kuma da mu ganin ban taɓa ha'inta
Tai Malama Fatima, za ki ji za
Idan kuma na taɓa ha'intar shi, ina addu'a Allah ya saka ni. Dan haka shi ma ji tsoron Allah ne, marainiya ne, kada ya je ya cutar da ni. To kuma a'a, akwai wani kuskure da ni yake gani a game da ni, to sai ya gaya mun sai in gyara. Idan kuma aure yake buƙata, ina masa fatan alheri, Allah ya ba shi mata na gari.
Tai.
Sai buɗe bakin sa sai yake ce mun wai shi kan na zarge shi dan ya fita ya dawo ne, shi ne yake ganin wani abu irin yana fita musu a jikin su. Na ce masa to tsaya. In dai ba saduwa da mace kai ba, ba taɓa jikin wata ƴa mace kai ba, ba kallon wasu abubuwa na banza kai ba, me zai sa ka zo ka yi irin wannan abu?
Tai Malama Fatima, tambayar ki ta fito? Insha Allah malam zai yi miki bayani akan ta bi idnillah. Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
To shi kenan.
Akwai wata tambayar?
To ya shi kenan, na gode wallahi.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi, amin amin.
Ina yawan malam fata. Yawa.
Tai malam, bari mu dan amsa tambayoyin da suka zo mana kai tsaye. Malam, baban Fatima yake cewa mutum ne arwalla ta sallar janaza, zai iya yin sauran sallolin farilla da ita?
Wasu fukaha suke kasama alwala nafila da ma alwalan farilla, da mutum ya riga yin niyya ya alwala cewa alwala ne ya yi, to wani alwala zai iya kowane iri ba da da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Jana'iza ne, sallan farilla ne, da kayan zuciyanka kudurta alwala kayi, to magana ta kare.
Mm.
Alwala ba shi da nafilansa.
Mm.
Ba mu samu isbatar hadis cewa alwalan kayi shi ina da kamar sallan nafila nasa ne, ba za a yi farilla da shi.
Mm.
Alwala ƙwaya ɗaya ne. In ka riga kayan niyya cewa alwala ne, to zai iya shiga ko ta ina.
Mm.
Haka ta yammu.
Na'am.
To amma wasu fukaha kamar sun so mutum zai alwala zai iya cewa alwala na tilawan Qur'ani misali.
Mm.
A'a.
Ma'ana ya ƙayyade ta da mm.
Ba faɗa mana cewa muna da wani ko abin nan ko alwala kaza ne. In manzo Allah da abin da aka ce duk na in ka fita daga bayan gida ma ka biya bukatan kai alwala. Wannan alwalan sunansa alwala, za a yi kowane ibada, tilawa ne, sallar jana'iza za a yi da su.
Mm. Za ka iya komai. Mm.
To amma wasu fukaha suna so su raba abu. In dai kai alwala ne don ka yi tilawa, to ba dama ka yi sallah da shi.
Mm. Na'am.
In ka alwala ne don ka fito daga bayan gida, kar ka yi kaza da shi.
In ka alwala ne don sallar jana'iza.
Sun kasa maniyan ne, maniya ƙwaya ɗaya ne.
Mm. Mm.
Shi ne ainihin cewa alwala ne.
To menene rajihi a cikin wannan?
Ya alwala na yi na, to shi kenan. Kawai ka yi niyan da alwala za ka yi kaya cewa alwala ka yi, to wannan alwala zai iya yi ko ibada.
Mm. Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Don ba mu samu nasi cewa akwai alwala na tatawu'i, ba mu samu nasi a kansa ba.
Mm. Mm. Na'am. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan
Malam, ina wunin ku?
Alhamdulillah.
Hajiya Hunayya, muna marhabin da ke.
Eh. Ina wuni malam?
Bismillah.
Ina gajiya, alhamdulillah.
Yana jin ki.
Ba gajiya.
Yawwa.
Yawwa. Malam, da Allah ina da tambaya ne akan sallah.
Mm.
Wai idan mutum zai yi sallan nafila ba a tada iƙama, sai sallan farilla kaɗai ake wa iƙama.
Mm.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, da Allah ina son malam ya gaya min lokacin da ake ɗaga hannu a cikin sallah, kamar in za a tafi ko ruku'u ko sujjada. Na ga wasu ba duka kowace Allahu Akbar ake yi ba. Shin akwai zababben Allahu Akbar din kaɗai da ake ɗagawa hannu? Yawwa, to shi ke na tambayoyin na. Allah saka da alheri, Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Mun gode.
Na'am.
Yan uwa, za mu je takaitaccen hutu rabin lokaci, sai mun dawo insha Allah.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.